To sai aka ce kuma akwai dilka jazair. Wato dilka shine, tunda mun ce matan mu su daina shafa mai don su yi haske, hadisi ya tabbata, Annabi ya ce Allah ya la'anci matan da ta canza kamanni ko ta shafa mai. Sai aka ce to akwai dilka ai da mata suke yi, wanda in mace ta yi wannan, duk wani lalacewar fata da duhun da fatan ta yi, Allah yana fitar da shi, kuma yana haske, kuma yana kyalli, kuma yana laushi kamar kwalba. Sai aka ce sai ta samo wannan abin, mun gano sunansa da Hausa, shine tumfafiya. Sai ta samo ganyen tumfafiya kamar guda biyar. Sai ta samo ganyen lalle, kamar misali in ganyen ne ɗanye, ana so ta samo kamar ratil salasa ratul.
To in kuma a niƙe ta samu
In a niƙe ne, sai ta samo cikin gwangwanin madara guda biyu. Sannan kuma sai ta samo lalle cikin gwangwanin madara guda biyu. An samu abu guda nawa?
Ganyen tumfafiyan busar da shi za ta yi ko kuma
A'a, ɗanyensa ake so. Da ganyen tumfafiya da ganyen gwanda, sai ta yi blending ɗin su zama kamar juice. Idan ta niƙa, sai ta ɗauki wannan lallan da kuma asalin shi wannan ganyen magaryan, sai ta jiƙa su. In ta jiƙa ta kwaɓa, sai ta ɗebi wannan, sai ta gauraya. Dama da wannan ruwan juice ɗin da shi za ta gauraya, sai ta ƙara ruwa, sai ta bar shi kamar minti 30, sai ta bi jikinta, sai ta yi dilka, sai ta shafa jikinta.
Ta Shashafa.
In ta shafa jikinta, za ta bar jikinta kamar minti 15. Sai ta samo tissue.
Ya bushe kenan.
Ya bushe. Sai ta samo tissue ta dinga gogewa. Injiniya, da kasan nan haka jikin matarka zai dawo. Shi yasa Larabawa haka za a ga jiki da wasu datti da wasu kuraje, duk waɗannan kuma ko mace tana da amradul hasasiya, ciwon fata, to waɗannan in ta yi shi cikin ikon Allah sai ta samu sauƙi.
Masu irin pimples ɗin nan zuwa
Masu pimples zai da wannan tabbataban da abin da yi, sai dai a gwada mata abin da take ci yake haifar mata, kamar yawan cin gyaɗa, sai ta rage cin su.
Sai ta rage kenan.
Amma dai duk wani tabo da lalacewar fuska, da izinin Allah za ta yi. Wannan muna so ne matan mu ya zamto in da su aurar da 'ya'yansu ko suna so su gyara jikinsu, su ɗauki irin waɗannan abubuwa natural na asali, ya fi su dinga amfani da chemical. Shi chemical ya ɓata miki system na garkuwar jiki, sannan ya ɓata miki fata.
Yana da side effects.
In an samu hatsari kuma ya haifar miki da cutar kansar fata ko kansa ta jiki. Yasa yanzu aka ce mafi yawan matan da suka shafa mai, ko da sun bari, akwai yiwuwan da su iya kamuwa da cutar fata. Shi za a ga fatan ya canza kala, ya yi wani iri. Kuma wannan dilkan ana iya jiƙa shi ma mace ta shafa a kanta, yana taimakawa wajen ƙara tsayin gashi da duhu, ya raba ta da dandruff.